Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Jin sunan da ya kira shi da shi ne yasa Anwar shi ma yayi murmushi ya ce, "To ai dole to in tuhume ka. Naga ka fito kamar baka cikin hayyacinka, ko mota ma yau baka ɗauko ba." Kai dai bari, ai sauri kawai nake yi in fito dan na san halinka, idan ka gaji da jira na zaka iya tafiya ka bar ni. Kuma mu da za mu je gidan yari, ai sai in ga ko a motar kama za mu iya zuwa, ba sai na je da mota ba. Oke, ba damuwa, in ka shirya za mu iya tafiya yanzu. Ajiyar zuciya Khalil ya sauke sannan ya ce, "To ranka ya daɗe, an gama." Ganin tsokanar da yake yi masa ne ya sa Anwar ya share shi tare da wucewa ya nufi motarsa, ya buɗe ya shiga ya zauna. Ganin haka ya sa Khalil shi ma ya zagaya ya shiga cikin zuciyarsa ya yi hamdala ga Ubangiji da Anwar bai jiyo kukan ziba. Ci gaba ta yi da rusa kuka tana ƙwala ma Anwar kira tare da bubbuga ƙofar da dukkan ƙarfinta. Daga ƙarshe da ta jiyo shirin yayi yawa ne ta zauna ƙasa dirshan ta ci gaba da rizga kuka. Daga ƙarshe ta miƙe ta shige room ɗinta, hoton Anwar ta ɗauko ta rungume a ƙirjinta ta ce, "Shi ke na ya Anwar, ka sake tafiya ka banni. Me yasa baka shigo ka cece ni daga hannun abokinka ba? Me yasa ka yi min haka alhalin kana jina?" Wullar da hoton ta yi ƙasa ta ce, "Na sani ka tsane na yanzu." Dukewa ta yi tare da cakuɗa gashin kanta ta ce, "Shi kenan, ni kuma haka Allah ya tsara min rayuwata. A nan zan ƙare ta cikin wannan mawuyacin halin." Rarrafawa ta yi ta ɗauko hoton nan ta kwanta a ƙasa tare da ajiye hoton gefenta. Tana kallo, hawaye suna fita daga idanunta. Tun da suka kama hanya, Anwar yana lura da yanayin Khalil, duk ya bi ya canza. Kallonsa Anwar ya sannan ya mai da hankalinsa ga tukin da yake yi tare da yin gyaran murya. Juyawa Khalil ya kalle shi ya ce, "Ya dai?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kai dai zan tambaya yadda aka yi, don na ga yau ga baki ɗaya yanayinka ya canza, kama a firgice kake." Kai dai bari abokina, wato ina tunanin wani aiki da na bari a ofis ne. Gobe nake tunanin yadda zan yi da shi, shi kuma gashi goben oga yake so in kai masa komai da komai. Lallai Khalil, yanzu saboda ɗan wannan aikin shine zaka bi ka damu kanka haka? To menene a ciki? Goben sai ka je da wuri ka samu ka yayi. Ni na ganin wannan ba wani abin damuwa ba ne. Eh, haka ne, kuma ka kawo shawara mai kyau, insha Allahu zan kwatanta hakan. Daga nan shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya ƙara magana har suka isa gidan yara. Tun da ya shigo gidan kasa zaune ya yi, kasa tsaye. Ya yi cizon yatsa kawai yake yi. Fitowar da ta yi don ta je kicin nan ta same shi tsakar gida. Mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Ke bi lafiya ka kuwa? Me yake faruwa ne haka?" Girgiza kai ya ce, "Ke dai bari Sadi, wallahi Shabab ne ya yi min magana akan 500,000 ɗinsa da na amsa lokacin hidimar biki. Yanzu kuma na rasa inda zan je in samo masa kuɗin san bashi." Lallai babbar magana, gaskiya wannan Shabab ɗin bai da mutunci. Daga yin sati 3 sai fara maganar kuɗi, ko ya mance da hidimar da kai ne? Ni ba ma wannan ba Sadi, rashin aikin yi shi yafi komai ɗaga min hankali. Yanzu in banda tsaron kemis ɗin nan babu fa abin da nake yi. Ta ya kike tunanin 10K za ta iya riƙe muni da ke? Taɓa baki ta ce, "Kai ma ai har da kai. Na faɗa maka ka nemi ƙwaƙƙwaran aiki, ka bar wannan tsaron kemis ɗin. Don ni wallahi 10,000 ta yi min kaɗan a hidimomin rayuwata. Amma ka ƙi saurara ta. Da mun sani mun haƙura da aure har sai lokacin da ka samu ɗan ƙwaƙƙwaran aiki wanda zai iya riƙe mu daga ni har kai. Kaga tun yanzu ni ma na fara tunanin yadda rayuwarmu za ta kasance a nan gaba. Ina ma amfanin talauci?" Da mamaki yake binta da kallo har ta kai aya sannan ya ce, "Sadi, ko da ina talaka akwai abin da baki samu ba a cikin gidana? Ko ku akwai abin da baki samu ba a lokacin bikinmu? Ki duba ki ga irin lefen da na yi maki, na gani na faɗa, wanda babu wanda ya taɓa samun kamar sa a gidanku. A'a Kebi, kar ka yi min gori, ko ka mance kuɗin da ka samu ɗin ni ma ina da kaso a cikinsu. Saboda har da ni aka sha wahala ai, tunda na ba da gudunmawa ta sosai." Cike da takaici Kebi ya ja tsaki dan ya wuce ya shige ɗakinsa. Ita ma tsakin ta yi ta ce, "Ina ma amfanin irin haka, wato dan an yi mashi maganar bashi da ya ci shine zai zo ya huce a kaina, sai ka ce wani ya sa shi ya ci bashin." Nan ta wuce fu ta shige cikin kicin tana gogoni abinta.
Kebi abin duniya duk ya bi ya dame shi, ya ma rasa yadda zai yi, ga rashin kuɗi ga kuma Shabab ya matsa masa akan kuɗinsa. Bayan kwana 2 yana dawowa daga kemis ɗin, direct bedroom ɗinsu ya wuce inda ya samu Sadi zaune saman gado tana game da wayarta. Ganin shi yasa ta ɗago kai ta kalle shi, sannan ta maida kallonta ga game ɗin da take yi. Daga gefen gadon ya zauna, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ce, "Dear, wata shawara na zo da ita." "Ok, ina jin ka," cewar Sadiya ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. "Yawa cewa ne, mai kika gani ya dace in yi idan na sai da motata?" Na ta ce, "Ban fahimce ka ba, siyar da mota kuma?" "Eh mana, siyarwa zan yi, idan na samu sai in biya Shabab kuɗinsa. Dan har ya fara ikirarin zai haɗa ni da polis idan har ban bashi kuɗinsa ba nan da sati ɗaya." "To kawai saboda haka sai ka siyar da motarka, mu kuma mu zauna mu dinga hawa me?" Mamaki ne ya kama shi akan kalaman da ta yi, cike da mamaki ya ce, "Sadi, ni baki tunanin abin da zai faru da ni sai dan san na sai da mota? Kina nufin motar ta fi ni muhimmanci ne a gurin ki ko me?" "A'a, ni dai ban faɗa maka haka ba. Kawai dai ina ganin rashin dacewar ka siyar da motar ne, shi yasa na faɗa maka haka." "Baki fahimce ni ba ne. Ina nufin idan na siyar da motar na bashi kuɗinsa, sauran kuɗin sai in buɗe shop in zuba kaya a ciki ina siyarwa. In ya so ribar da zan dinga samu sai in dinga raba ta gida biyu, muna amfani da rabi, rabi kuma sai mu dinga adanawa. A haka za mu iya siyan wata mota." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Gaskiya wannan shawarar ta yi, ni ma na goyi bayan hakan, ka siyar ɗin kawai." Shi ma murmushin ya ce, "Yauwa dear, ashe kin gane inda na dosa. Sosai ma kuwa, ai gaskiya ka kawo shawara mai kyau kuma mai ma'ana, Allah dai ya taimaka." Miƙewa Kebi yana dariya sannan ya ce, "Bari to in je tun yanzu in saka ta a kasuwa. To mai, sai ka dawo, amma ka tawo mana da 'yar gasasshiyar kaza mu ci." "To ba damuwa, sai dai na dawo ɗin." Anwar da Azima soyayyarsu suke yi hankali kwance don har sun fara sakewa da juna. Ba su kwana 2 ba tare da sun yi waya ba, duk ranar Juma'a yake zuwa gidansu su ɗan taɓa hira. Mami tana jin daɗi sosai ganin yadda a yanzu Anwar yake nuna kulawarsa ga Azima. Ranar wata Asabar lokacin ba a aiki, Anwar kwance yake a falo saman three-seater ɗinsu, kansa yana kallon silin. Mami ce ta fito daga room ɗinta tsaye tana kallonsa, sai can ta matso wajen ta ce, "Anwar, bacci kake yi ne?" Dago kai yayi ya kalle ta tare da yin murmushi ya ce, "A mami." Nan ya tashi ya zauna. Zama ta yi daga gefensa ta ce, "To ai na ga kayi lamo ne kamar mai bacci, ko dai baka da lafiya ne?" Girgiza kai ya ce, "A'a, lafiya ta lau mami, kawai dai ina ɗan hutawa ne." "To yayi kyau, daman ni ma magana nake so mu yi da kai." Kallon ta ya ce, "To mami." Na ce a yanzu tun da kun fahimci juna kai da Azima, me zai hana a fara shirye-shiryen auren ku yanzu? Cike da mamaki ya ce, "Tun yanzu mami? Duka duka fa watan mu ɗaya da haɗuwa." "To me za a jira Anwar? Kana fa da gidanka, sannan kana da kuɗinka da za ka yi hidimar biki da shi. Ai gwara a yi komai a gama. Kar fa ka mance aure shine cikar kamalar ɗan adam. In kuma baka shirya ba, shikenan sai a bar shi har sai lokacin da ka shirya ɗin. In ya so ko bayan raina ne sai ka yi auren ko?" Hannunta ya riƙo ya ce, "Please mami, ki daina irin waɗannan maganganun. Wallahi suna tada min da hankali. Insha Allahu ma ba za ki rasu ba yanzu ba. In dai maganar aure ne to na amince, a kowanne lokaci kuka katsaida zan yi farin ciki da haka." "Allah sarki Anwar, wallahi ka faranta min da yawa. Allah dai yayi maka albarka. Ai yanzu ma dai kawai zan je in samu daɗin ku in yi mashi magana, in ta kama cikin satin nan sai su je su nema maka aurenta." "Mami, cikin satin nan kuma?" "Eh mana, to me za a jira Anwar?" Shiru ya bai ce komai ba, ganin haka yasa Hajiya Jidda ta yi murmushi sannan ta ce, "Ka faɗi lokacin da kake so a je banda satin nan ɗin." Shi ma murmushi ya sannan ya ce, "Mami, hakan ma ya yi min, kawai dai a gani na su iyayenta za su amince a yi cikin gaggawa haka?" "Kar ka damu, in dai akan hakan ne na tabbata su Hajiya Aisha za su yarda da magana ta." "To shikenan mami, Allah ya shige mana gaba." "Amin ya hayya qayyum. Yanzu bari in tashi in je in shirya sai in je gidan Alhaji Muhammad." "To mami, ba damuwa, sai kin dawo." Tana shiga ɗakin ta komawa ya kwanta tare da ɗauko wayarsa ya hau chatting. Zai ko da ta gaji da kukan tashi ta yi ta koma bakin ƙofar falon ta zauna tare da haɗe kai da gwiwa tana jiran dawowar Khalil, ko da a ce za su dawo tare da Anwar. Tana nan a zaune ya dawo lokacin ƙarfe 6 na maraice, yana buɗe ƙofar ya ganta zaune, gashin kanta duk ya baje mata fuska. Dago kai ya kalle ta, idanun nan sun yi jawur. Murmushi Khalil ya ce, "Lallai yarinya aiki ya same ki. Kina ta ɓarnar hawayenki a banza. Da mun kin haƙura kika cire Anwar daga cikin zuciyarki kika saka Khalil da ya fi miki."
Dan guntun murmushi ta yi, sannan cikin muryar da ba ta fita sosai saboda tsananin kuka ta ce, "Khalil, na faɗa maka ba za ka taɓa samun matsuguni a cikin zuciyata ba, ko da ƙwayar zarra ne. Son Anwar cikin jinin jikina yake, ba zai taɓa ciruwa ba daga cikin jikina, balle har in iya kare mutum butulu kamar ka." Dariya Khalil ya yi har da dukewa yana nuna ta da yatsa ya ce, "Dubar ki dan Allah, to in ma ban da abinki ko zan zauna da ke kina tunanin dan ina son ki ne zan zauna da ke? To in ma kina wannan tunanin ne ki gaggauta denawa, domin kuwa Khalil baya son ki, baya ƙaunar ki." "So what dan baka so na? Dama wa ya ce ka so ni? Wallahi Khalil, ina ƙara tuna maka akwai ranar ƙin dillanci, ranar da haƙƙina zai bibiye ka, ranar da za ka yi nadama abin da kai min. Sannan ina ƙara tuna maka in ba duniya to fa akwai lahira. Ubangiji baya yafa haƙƙin wani akan wani. Yakan yafe laifin da bayi suka yi masa ne, amma ba wanda bayi suka yi wa ‘yan uwansu bayi ba. Ina jiye maka tsoron wannan ranar." Ta wuce ɗakin ta tana mai ci gaba da kuka. Khalil binta ya da kallo yana murmushi har ta shige, sannan ya wuce ɗakinsa ya ɗauko abin da ya kawo shi ya sake fita ya bar gidan. Mami zuwa ta yi ta samu yayan nata ta yi masa magana akan nema ma Anwar auren Azima. Sosai Alhaji Muhammad da Hajiya Amina suka nuna farin cikinsu, inda su ma suka sa wa lamarin albarka. Bayan kwana 2 da abokinsa suka je suka nema ma Anwar auren Azima, inda iyayenta suka amince, nan suka tsaida magana nan da wata 5 mai zuwa za a yi auren. Farin ciki wajen su mami da iyayen Azima ba magana, haka aka yi ta yi musu fatan alkhairi. Anwar ma ko da mami ta faɗa mashi murmushi ya ce Allah ya kai mu lokacin, don a yanzu ya fara koya wa kansa son Azima don kwata-kwata ba ta da matsala. Kuma ita ma tana nuna mishi so, shi yasa yake ganin yadda take son shi ya ci a ce shi ma ya so ta, ko da a ce son ba zai kai nata girma ba. Fitowar ta kenan daga ɗakin ta za ta je kicin. Wayar Khalil ta hango saman one seater da ya zauna. Zaro idanu ta yi, kallon ƙofar ɗakinsa ta yi ta ga a buɗe, don haka ta fara tunanin yadda za ta yi ta je ta ɗauki wayar. Har za ta tafi ta ɗauko sai ga Khalil ya fito, don haka ta yi tsaye tare da kallonsa cikin alamun tsoro. Shi ma kallon ta ya ce, "Ke kuma fa, me ke kallo na sai ka ce mara gaskiya?" Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Kawai dai tsoro na ji don ban san lokacin da ka dawo ba, shi yasa na tsorata, don na ga ɗakin a buɗe." "Ke dai kika sani, daman can dai matsoraciyar ce ke, ni na fita." Ganin bai kalli inda wayar take ba zai fita yasa ta yi murmushi ta ce, "A da lafiya." Mamaki ne ya kama shi jin a karo na farko da ta taɓa yi masa magana mai daɗi. Bai ce komai ba ya juya ya ficewarsa. Tana ganin ya fita ta yi sauri ta je ta ɗauko wayar. Nan hannunta ya fara kyarma, duk sai ta dabarbarce, kallon ƙofar kawai take yi a matuƙar tsorace don kar ya dawo ya same ta. Da gudu ta je ta faɗa ɗakin ta tare da mai da ƙofar ta rufe ta sa jamlock. Hawaye ne ta shiga yi ta ce, "Allah na gode maka, insha Allahu yau ƙarshen zamana a gidan nan yayi." Nan ba ɗin mom ta so ta rubuta amma ta kasa saboda rikicewa kar Khalil ya dawo ya same ta. Ta yi ta yi ta tuno amma ta kasa, nan ta fashe da kuka don namba ɗin mom kawai gare ta. Tunawa ta yi da Biba da ta haddace namba ɗinta, don haka ta fara tunanin ta kira namba ɗin. Ta rubuta nambobin gabaki ɗaya, sai dai last two numbers ne da suka kasance a ƙarshen nambar ta kasa tunawa. Buga ƙofar da aka yi ne ya sa ta ida rikicewa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ki zo ki buɗe mun ƙofar nan ki bani wayata tun kafin in buɗe ranki ya ɓaci." Hannunta rawa ya shiga yi, ga baki ɗaya tsoro ya gama da baibaye ta. Bankaɗo ƙofar kawai yake yi da dukkan ƙarfinsa, kallon ƙofar take yi a tsorace tana nanata contact ɗin Biba, tana so ta tuno last two numbers ɗin ƙarshe. Ta haddace namba ɗin Biba sosai don ko daga bacci take aka tada ta za ta iya karanto lamba, amma yau gashi tsoro ya sa ta mance lambobin ƙarshe. Cikin faɗa ya ce, "Ki zo ki buɗe min tun kafin in shigo, idan kika bari na buɗe da kaina wallahi za ki gane kuskurenki." Cikin kuka ta ce, "Ba za a buɗe ba Khalil, idan ka tashi ka balla ƙofa don Allah da Annabi ka kashe ni, kada ka banni da rai." Ci gaba ta yi da nanata namba ɗin tana kallon ƙofar da yake bugawa da ƙarfi. Jamlock ɗin ya kusan ɓallewa, ƙara sautin kukanta ta yi don ta san yau babu mai ƙwatatta a hannun Khalil. Girgiza kai ta yi ta ce, "Ya Ubangiji, ka taimake ni daga sharrin wannan bawa na." Ci gaba ta yi da kukanta tana jin Khalil yana ta faman yi mata magana akan ta zo ta buɗe ƙofa ta bashi wayarta.
Gaba ɗaya hankalinta yana ga JAMB lock ɗin da ya kusa cirewa. Can sai ta tuno da last two number ɗin, 39 ce. Cikin jin daɗi ta ce, "Yes, 39." Cikin sauri ta danna ta yi dialing ɗin namba ɗin, tana mai ci gaba da kuka ta fara zagaye wajen tana, "Please Biba, ki picking, don Allah ki taimake ni ki ɗauka." Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta yi picking. Fashewa ta yi da sabon kuka ta ce, "Biba, ke ce?" Daidai lokacin Khalil ya bankaɗo da ƙarfi ɗakin ya buɗe. Juyawa ta yi tana kallon ƙofar, gabanta yana ci gaba da faɗuwa. Sai lokacin Biba ta ce, "Zike ce? Ina kika shiga? Muna ta neman ki." Cikin kuka ta ce, "Ku taimake ni Biba, zan mutu, zai kashe ni." Daidai lokacin Khalil ya iso wajen, fusge wayar ya daga kunnenta ya wurlar da ita ƙasa. Wani irin gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi, nan ya damƙo gashin kanta da ƙarfin tsiya. Wata irin razananniyar ƙara ta saki. Nan ya wurgi da ita ta faɗa a ƙasa tim. Cikin tsawa ya ce, "Wa ya ce ki ɗaukan min waya kika kira min? Da izinin wa kika kira waya?" Ja ta fara yi da baya daga zaunen da take yi ta ci gaba da kuka. Inda take ya nufa ya ce, "Yau sai jikinki ya gaya miki." Wayar caja ya janyo ya rufe ta da duka ta ko'ina. Zai kuka kawai take tana neman agaji. Ci gaba ya da dukan da yake yi mata, yana taka ta kamar ya samu jaka. Sai da ya ga ta kwanta har ba ta iya motsin kirki sannan ya ƙyale ta tare da zuwa ya ɗauko wayar ya fice daga ɗakin yana huci. Daga ƙarshe kasa ci gaba da kukan ta yi, sai dai hawaye, don ba ƙaramin galabaita ta yi ba, jikinta duk ciwo yake mata ga raɗaɗin azabar dukan da ya gama da kaɗa mata. Biba da take kange da waya a kunne tana jin kukan Zitan ta ƙara rikiciya. Ko da wayar ta tsinke, trying number ɗin ta yi, amma a kashe wayar take. Wullar da wayar ta yi tare da fashewa ita ma da kuka, da gudu ta nufi ɗakin mijinta, tana shiga jikinsa ta faɗa, nan ta ƙara sautin kukanta. Hankalin Mubarak sai da ya tashi, cikin rikicewa ya ce, "Lafiya Habiba, me yake faruwa ne?" Cikin kuka ta faɗa mishi kiran da zai ta yi mata. Mamaki ne ya kama Mubarak, ya ce, "To yanzu tana ina kenan?" "Mubarak, ina jin tana gidanta, don Allah ka bani dama in je in ga halin da take ciki." "A'a Habiba, ba za ki haka ba, mai zai hana ki je ki faɗa wa iyayenta dai? Saboda idan suka ga halin da take ciki, maybe za su iya yafe mata." Tunawa ta da yadda ta bata da iyayenta, cikin kuka ta ce, "Wallahi Dad ba zai saurare ni ba. Mom ma ba ta da ikon ta yi komai, saboda Dad ya ce in dai har ta yi wani yunkuri akan auren Zito za ta sha mamaki. Kaga kar in yi silar kashe mata aure." Shiru Mubarak ya kamar mai tunani, can sai Habiba ta ce, "Yauwa, sai dai akwai yayanta ɗaya, to me zai hana ki je ki faɗa masa, shi ya ɗauki mataki da kansa?" "Eh, hakan zai fi. Bari in ɗauko mayafina." Ɗakinta ta koma ta wanke fuskarta ta gyara, sannan ta ɗauko mayafinta ta fito inda ta samu Mubarak yana jiranta a falo. Tunda suka kama hanya zugum ta yi cike da tausayin ƙawarta ta, ko da suka isa tana ikirarin ta buɗe ƙofar ya riƙo ta. Ya ce, "Ki nutsi Habiba, kar ki bari iyayenta su gane yarsu tana cikin matsala. Ba na son mu yi abin da zai ɗaga kowa hankali." Ɗaga mishi kai kawai ta yi sannan ta buɗe ƙofar ta shiga. Da sallama ta shiga, lokacin mun bata falo, nan wata 'yar aikinta ta yi mata iso ta zauna tana zaman jiranta. Mom na fitowa ganin Habiba ya sa ta yi murmushi ta ce, "A yau amare ne a gidan namu kenan." Murmushi ita ma Habiba ta yi tare da ɗan zamuwa daga saman kujerar da take kai ta gaishe da mu. Sai da mom ta zauna sannan ta amsa mata cikin fara'a tare da tambayar ta gida da kuma wajen su ummanta. Ta ce kowa suna nan lafiya, masha Allah, to ya hidima? "Alhamdulillah mom, ya mutanen gida?" Yan aiki ne suka kawo mata abin sha da abin motsa baki. Mom ta ce, "Wai ni shin zai ta ma samu halartar bikinki kuwa?" Shiru Habiba ta, sai can ta ce, "Lokacin bata nan aka yi bikina." "Ayya, Allah sarki, amma ai ta dawo ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Gaskiya ban sani ba mom, amma na san da a ce ta dawo za ta zo min ai." "To shikenan, Allah dai ya maido da ita lafiya, an kun haɗu ki ce ina gaishe da ita." Cike da tausayin mom ta ce, "To mom, za ta je insha Allah. Yauwa mom, dan Allah wai ina ya Anuwar? Na ga ya daina ga na daina ganin sa kwata kwata." Murmushi mom ta yi ta ce, "Ai Anuwar yana nan, kin san ma an sa rana auren sa." Habiba shiru ta yi, cikin ranta bata ji daɗi ba don ta san zai ta yi wa kanta a yanzu ta rasa Anuwar nisa mai tarin yawa. Muryar mom ce ta katse ta, ta ce, "Kuma ma bai daɗe da barin gidan nan ba, da a ce tun ɗazun kika zo watakila da kun haɗu." "Ayya, ban ji daɗi ba mom, dama Mubarak ne yake son su gaisa da shi, ya ce min ya san shi, tare suka yi school, sai dai bai san gidansu ba." "Allah sarki, to bari in yi maki kwatancen gidan, kin ga sai ya je can." Da cikin jin daɗi ta ce, "To mom, hakan yayi."
Nan ta mata kwatancen gidansa Anwar, zuciyar Biba fes haka ta fito. Sai da ta ƙara minti 5 sannan ta miƙe ta ce za ta tafi. Room ɗin ta mom ta shiga ta ɗauko kuɗi ta bata, da ƙyar Habiba ta amsa, nan ta yi ma mom godiya ta yi mata sallama. Zuciyar ta cike da ta je ta samu gidansa Anwar ta shaida masa halin da ƙawarta take ciki. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.